Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 16 cikin watan Satumba, shekarar 2022. Fa'idodin shaida kashi na ɗaya, fa'idodin shaida kashi na ɗaya. Inda aka ba mu karatu yana daga Daniel Sura 12 aya 3, Daniel Sura 12 aya 3. Waɗanda za su zama masu hikima za su haskaka kamar hasken sararin sama, waɗanda suke juyar da mutane da yawa zuwa adalci kamar taurari har abada abadin. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa tana daga Korintiya ta fari Sura 3 aya 8. Korintiya ta fari Sura 3 aya 8. Yanzu mai shuki da mai ban ruwa ɗaya ne, kowane mutum kuma zai karɓi nasa lada gwargwadon aikinsa. Korintiya ta fari Sura 3 aya 8. Korintiya ta fari Sura 3 aya 8. Yanzu mai shuki da mai ban ruwa ɗaya ne, kowane mutum kuma zai karɓi nasa lada gwargwadon aikinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Fa'idodin shaida kashi na ɗaya. Fa'idodin shaida kashi na ɗaya. Wato, fa'idodin shaida na Kristi. Menene mutum zai mora idan yana shaidar Kristi, yana yaɗa bishara? Kaunataccen Ubangiji, akwai fa'idodi da yawa da za mu samu daga gaya wa mutane game da Yesu Kristi. Wataƙila da kun san amfanin, da kun ƙara ƙwazon wa'azin bishara. A yau, za mu tattauna ɗaya daga cikin fa'idodi masu yawa na yin wa'azin bisharar Kristi, kuma ana samun wannan ne cikin karatunmu na yau. Idan muka lura da inda muka yi karatu a Daniel Sura 12 aya 3, Daniel Sura 12 aya 3, ya ce za ku zama tauraro lokacin da kuke wa'azin bisharar Kristi. Wato, bisa ga albarkar Ubangiji, duk wani mai wa'azin kalmar Ubangiji, mai shaida Kristi, lalle zai zama kaman tauraro. Mun san yadda tauraro yake da haske. Misalin yawan mutane da kuke kawo ga Allah Maɗaukakin Sarki, haka za ku sami ƙarin ‘ya'ya cikin Ubangiji. Har yanzu, ban ga wanda bayya godiya ga wanda ya yi masa wa'azi ba, har kuma ya jagorance shi daga hanyar zuwa wuta zuwa ga Kristi. Wato, kaunataccen Ubangiji, duk wanda ya karɓi Yesu, kullum zai tuna da wanda ya kawo masa saƙon Yesu Kristi har ya karɓa, har ya tuba. Musamman kuma idan irin waɗannan mutane ba wai kawai sun kawo sako sun bar ku ba, bayan kun karɓi Yesu sun bi da ku domin su ga cewa kun haɓaka cikin ruhu ga bin Yesu. Ko a yau, na yabi Allah don mutumin da ya kawo ni Fansassu Kristi na Ikkilisiyar Allah. Wato ni Baba Adeboye ina godiya kullayaumi ga Allah domin wanda Allah ya amfani da shi har ya kawo ni wannan ɗarika ta RCCG, inda na sadu da Kristi. In ba don wannan mutumin ya bi umarnin Ubangiji ya shaida mini Yesu ba, Allah ne kaɗai ya san irin bakin ciki da rayuwata za ta kasance a yanzu haka. Kaunataccen Ubangiji, ina faɗa daga bagadi, wato kai tsaye, a ko'ina cewa ni ne mafi wadatacce a duniya, wato ba wanda ya kai ni wadata cikin duniya. Ni ne mafi wadata a duniya domin babu wani birni a duk duniya da ban ni da gida ba. Kuna tambaya ta yaya? To, babu wani birni da zan ziyarta a yau da zan bukaci masauki kuma ba zan sami gidan kwana ba, domin ina da ‘ya'ya a cikin Ubangiji, waɗanda za su yi ta ƙoƙarin gasa su ba ni masauki a cikin gidajensu da zarar sun ji ina gari. Wato, kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine akwai ‘ya'ya cikin ruhu, ‘ya'ya cikin Ubangiji. Kuma bisa ga kasancewar ‘ya'yan nan, Babu inda zan je in ce ina neman masauki in rasa, kai har ma ana jayayya, ana gasa, wannan zai ce a'a shi zai sauke ni, wannan ya ce a'a shi ne. Abin nufi kenan, ba wai don ina da kuɗin da zan ba su ba, amma kawai domin Allah Ubangiji ya yi amfani da ni, na jagorance su zuwa ga Kristi, kuma ina taimaka musu su yi girma cikin Kristi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, yawan mutane da kuke jagora zuwa ga Kristi zai kasance yawan ‘ya'ya cikin Ubangiji da za ku samu, kuma suna taya ku murna. Hakika za ku zama taurari. Bari Ubangiji Allah ya ba da iko mu zama masu jagoran mutane zuwa ga Kristi, haka kuma mu mori albarkan a cikin sunan Yesu, amin. Ceton rayuka shine aikin Uba da Yesu Kristi ya ce, "Zan yi aikin Ubana." Ba wani aikin Uba da ya fi ceton rayuka. Idan aka tafi harkan Uba kuma ana yin aikin domin ta wadata ne. A ƙarshe, Allah ya ce muku na gode ta hanyar sanya ku ku zama taurari. Za ku tuka motocin da ba ku saya ba, wato bisa ga albarkar Ubangiji, ba albarkar ruhu kawai ba, har ma a jini da nama, a zahir a jiki za a ga wannan albarka. Ku zama masu tuka motocin da ba ku saya ba. Ni mai fasara zan shaida wannan, na tuka motoci kuma babu wanda na taɓa saya. Kwa zauna a gidajen da ba ku gina ba. Ina shaidar wannan. A headquarter wurin aikinmu a Iko ina da gida, ba ni na gina ba, amma ikkilisiya ta bani nike zama a ciki kyauta. Kuma za ku zama masu daraja ta yanda inda kuna magana mutane za su kula, wato kun zama masu tasiri kenan, masu faɗa a ji. Bari Ubangiji Allah ya sa mu mu yi kewan masu aikinsa, masu shaidarsa, domin banda morar mulkin Allah mu kuma mori albarku irin ta duniya wanda Ubangiji yake bayarwa. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, babban bayani da aka ja hankalinmu a kai ya ce, a dage wajen yaɗa bisharar Ubangiji Yesu, a dage wajen yaɗa bisharar Ubangiji Yesu, wato mu tashi mu yi ƙwazo domin yaɗa bisharar Yesu Kristi. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin haka, amin. Kaunatattun Ubangiji, ni da nike muku fassara, hanya ce tawa na ganin cewa na yaɗa bisharar Yesu Kristi. Shi ma Baba Adeboye da ya rubuta wannan saƙon, shi ma hanyarsa ce na isa ga mutane da kalmar Ubangiji domin shaidar Yesu. Ku kuma fa, menene naku hanya ko kuma hikimar aiki da za ku yi domin ku tabbatar kun yaɗa bisharar Yesu? Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ezekiel Sura 29 har zuwa 31. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ezekiel Sura 29 har zuwa 31. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
He will quench your thirst.
Ba shakka. Zo gare Ubangiji Yesu, mu sha daga mabubbular rai na har abada.
Come to Jesus.
Mu zo gurin Yesu. Mu zo yanzu mu mori alherinsa. Mu zo ga ruwaye mai rai.
Kyauta ba kuɗi. Mu zo. Rijiya mai rai, mu zo mu sha gare shi.